Shekaran jiya nan ko shekaran jiya wacce nake magana da wani, yana magana akan wani abu, sai ce kai ni fa mutane tsoron su nake ji, wallahi babu Allah a ransu, babu Allah a gaban su. Na ce to kai da kake da Allah kake ji tsoron wanda kai da bakin ka ce ba shi da Allah? Kai fa kace babu Allah a ransu, babu Allah a gaban su, amma kake jin tsoron su? Kai da kake da Allah, ko kai ma babu Allah An cutar da mu. Shi wannan wanda Allah ba shi da Allah a gabansa, wanda ke cewa shi shine Allah ma. Gashi ka zo mana annabi, ka zo mana manzo, amma gashi bayan zuwan naka ma yana cutar da mu. Mai Annabi Musa ya ce musu, asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Ku yi haƙuri, Ubangijinku zai halaka wannan makiyin naku. In kun yi haƙuri. Dama ya ce musu ista'inu billahi wasbiru. Ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Ya ce ku yi haƙuri. Allah zai halaka wannan maƙiyin naku, ya gada muku ƙasa, ya ga yaya ko kuma za ku aikata. Kuma haka Allah ya da ƙarshe. Suna zaune suna kallo mutumin da yake cewa shi Allah ne. Sai gashi ruwa ya halaka shi, ya dilmiyar da shi, ya kasa cecen kansa. A lokacin ne ma sai fara cewa amantu bi rabbi Musa ko bi ilahi Musa wa bani Isra'ila. Na yi imani da Ubangijin Annabi Musa. A lokacin da aka ce al'ana wa qad asaita qablu, sai yanzu bayan da ka saba. An yi, an yi, an yi, an yi, an yi kai. Yana zaune yana kallo da shi da junudinsa, da shi da rundunarsa, ruwa ya dilmiyar da su suka halaka. Kuma Banu Isra'ila suka gani ga wanda yake cewa shine Allah, ga shi nan ya kasa fitar da kansa daga wannan. Kuma aka fitar da shi da gangan jikinsa ya zama aya ga wanda ya zo bayansa. Saboda haka shi kusanci da Allah subhanahu wata'ala yana kawo ganin girmansa yadda za a ga ba a ganin girman waninsa. Sau da yawa za a tsorata ka da mutum. Ai wane ne da wane kake faɗa, da wane kake, da wane kake, da wane kake faɗa. Kuma ba yanzu ba ne, tuntuni allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Haka aka dinga cewa sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kafirai ba sun tattara runduna, sun haɗa ƙarfi, ku ji tsoron su. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. An gaya musu wannan, me yake musu? Sai ya ƙara musu imani, sai su ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu nan. Duk sanda aka zo aka ce maka wane ya kana faɗa da wane, wane baya son ka, wane yana so cuce ka, wane yana so ya halaka ka, ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin lam yamsasum su'un wa tabu'u ridwanallah. Idan mutum zai wannan, to zai jujjuya, ba abin da zai samu, zai samu sakamako sai ni'ima daga wajen Allah da falala, babu kuma abin da zai cuce shi. Babu abin da cuce shi. Hasbunallahu wa wannan hasbunallahu wakil din da gaske cewa Allah ya isa mana kuma shi ne abin dogaro a kai. Komin girman mutum, komin kuɗinsa, komin mulkin sai ya saka a gaba, ka tsaya da Allah, Kana zaune zaka ga Ubangiji ya kare ka, kuma sai ya nuna masa cewa shi ba komai ba ne. Ko da kuma ka samu dan cutarwa kaɗan, lan yadurrukum illa adha. Za ka samu dan abun damuwa na cutarwa, amma shi kenan kamar dan ƙwarzane ne wanda zai warke. Shi kuwa shi ne ke cikin halaka.